Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na zauren Wisal, wanda in ba a manta ba jiya mun kasance tare da ku domin tattaunawa akan wata matsala mai matuƙar muhimmanci da haɗari wadda ta sami al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya, a yadda a satin da ya gabata waɗansu mutane suka yi ƙoƙarin kai hari na ta'addanci akan garin Makka, ko kuma mu ce sun nemi kai hari zuwa ga Ka'aba, ɗakin Allah, a wurin da ya fi kowanne wuri tsarki a wurin al'ummar musulmi. To amma dai cikin ikon Allah, Allah ya kiyaye, Allah bai ba su dama sun kai ga abin da suka nufa ba. In ba manta ba, jiya mun kasance tare da baƙi guda biyu a nan cikin studio. Na farko daga cikinsu shine Malam Muhammad Faiz Bashir, wanda ɗalibi ne a jami'ar musulunci da ke Madina, yana karatun shi na digiri na uku wanda ake ce ma PhD a kan ɓangaren harshen Larabci, kuma shine shugaban ma dai wannan gidan TV na Misal da muke magana da ku ta hanyar shi. Sannan tare da shi akwai Malam Abdulrahman Rayyan, wanda ɗalibi ne shi ma a jami'ar musulunci ta Madina, shi ma yana karatun shi na PhD a fannin tarihin musulunci. Sannan daga Najeriya a Sokoto muna tare da Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, wanda malami ne a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, sannan shine shugaban cibiyar Ahlul Baiti was Sahaba wadda ita ma a Sokoton take. Daga Kano muna tare da Professor Umar Labdo, malami a jami'ar Northwest wadda take garin Kano din, kuma sanannen marubuci masani akan wannan fanni na akidu na Shi'a. Sannan daga garin Birnin Kudu muna tare da Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, wanda shine babban limamin garin Dutse na jihar Jigawa, kuma malami ne shi ma a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Duka muna maraba da malaman namu. Sannan idan masu kallon ba su manta ba, jiya mun dan taɓa magana akan dalilin da ya sa dama mun yi bayani dai akan ko su wane ne waɗannan Husawa ko Huthiyun waɗanda suka kai wannan hari. Mun sami bayani mai faɗi mai gamsarwa akan su wane ne waɗannan mutane, sannan ya aƙidarsu take, ya suka faro har suka kawo zuwa ga wannan matsayi da suke a yanzu. Sannan mun fara tattaunawa a ƙarshe akan me ƙasar Iran, wadda ita take taimaka ma waɗannan Husiyun ɗin waɗanda suka yi wannan hari. Mun tabbatar, mun yi ƙoƙarin tabbatar da haka kuma a jiya da hujjoji. So mun so mu san me Iran take nufi da irin waɗannan abubuwa da take ta taimaka ma Husiyun a Yaman, ta kafa Hezbollah a Bahrain, ta kafa wani Hezbollah ɗin na asali shine ma na Lebanon, ta zo ta kafa wani a Bahrain, Kuwait ma ana ta fama da su, suna ƙoƙarin kafa irin ga Iraki yanzu an ƙirƙiro wata runduna wai ita Alhashidu Sha'abi, da sunan wai za a yaƙi 'yan ISIS, amma ta bayyana cewa ba magana 'yan ISIS ake ba, maganan share ahli sunna ne na Iraki. Duk kuma waɗannan da muka ambata suna da alaƙa da Iran, ita ta kafa su, ita take taimaka musu da kuɗi da training na sojoji da duk abin da suke buƙata. Domin fara tattaunawa akan ko me manufar Iran ta kafa irin waɗannan rundunoni masu ta da ƙayar baya ƙasashen musulmai. Mun fara tattaunawa amma ba mu gama karkare maudu'in ba. Ina ganin bari in fara da Malam Faiz Bashir in ji menene ra'ayin shi game da me Iran take nufi da irin waɗannan abubuwa.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Bayan haka, yan uwa da suke tare da mu da kuma waɗanda suke kallon mu, muna muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusan zan iya cewa waɗannan bayanan ai jiya malaminmu Profesa Umar Labdo kusan da ya yi cikakkun bayanai akan wato waɗannan ƙungiyoyi.
Da Iran take ta kafawa, kamar yadda ka faɗa, ƙungiyar Hezbollah a Lebanon da kuma ƙungiyar Hezbollah a Bahrain da kuma wato ainihin Alhashidu Sha'abi yanzu da yake sabo a Iraki, ga kuma wannan Houthiyun a Yaman, ma Najeriya ga Haraka Islamiyya ko Islamic Movement a Najeriya, wanda dukansu dai a taƙaice kamar yadda ji aka yi bayani, duk wata kwandala da suke kashewa daga Iran take zuwa. Sannan kuma tsarin su duka iri ɗaya ne, tsari ne na soji da kwamandoji da kuma tirenin na soji ingantacce wanda kila ma ya fi tirenin na sojojin ƙasashe da yawa. Kuma babban dalili akan haka shine za mu ga cewa duk sanda wata ƙasa ta yi sakaci suka yi ƙarfi, to za mu ga cewa da faɗa zai kauri tsakaninsu, to za a gansu kamar da wata ƙasa da wata ƙasa ne suke faɗa. Yanzu misali ka kalli ita Husin da akan ta ake magana, babu wani irin nau'i na makami da gwamnati ke da shi wanda su ba su da shi. To kaga babu yanda za a ce wata ƙungiya irin da ƙungiyoyinmu da muke kafawa na addinai a ce suna da irin wannan in ba wata ƙasa ce take ɗauke da nauyinsu ba.
Gaskiya, ta ina za su samu?
Ta ina za su samu yawwa.
kuɗin da za su Kuma za ka ga wani lokaci ma da kuɗinka za ka sayi makami, amma sai kana da hanya, sai an tabbatar me za ka yi da su, kai wane ne, me za ka yi da su da sauransu.
To suna ai ka gaba maganar wai makami ake irin wanda kake faɗa, kai kana magana irin sai bindiga ne da
Abin da nake nufi, misali za ka ji wata ƙasa tana ƙoƙarin ta sayi ƙasa, misali ta sayi makamai a wurin wata ƙasa babba wadda tana yin makamai, sai ta ce ba zan da kuɗin ku, amma ba zan sayar muku ba saboda ban yadda da abin da za ku To kaga Kaga ƙasa
yi da shi ba. Yawwa, ƙasa da ƙasa ne ma kenan ba. ma da ƙasa. To a taƙaice da abin da nake son faɗa kenan cewa duk ƙasar da rashin kulawa ta wajen tsaro ya kai ta bawa irin waɗannan ƙungiyoyi da irin take kafawa damar su ci gaba da activities ɗinsu da sunan cewa a ba su 'yancin addini. Yancin addini kamar yadda aka yi ta faɗa, babu wanda za a hana addininsa, babu wanda za a ce yanzu yau wata gwamnati ta kafa doka kamar yadda a Najeriya wasu daga cikin gwamnatoci suka hana yin ƙungiyar Shi'a mai ɗaukan makamai, ake cewa sun hana addinin Shi'anci. Wannan ba gaskiya ba ne. Gwamnati ba za ta iya ba, kuma ko ta yi ma ba wanda zai mata biyayya, kuma ya saba dokar ƙasa. Da haka akwai musulmi ahlus sunna, akwai kiristoci, akwai Shi'a, kowa yana da aƙidarsa. Amma abin da gwamnati ta hana shine irin wannan ƙungiyar wadda take ɗaukan makami ta zama ita ma gwamnati cikin gwamnati. To abin da nake son kai gare shine duk ƙungiya, duk ƙasar da ta bari irin waɗannan ƙungiyoyi da Iran take kafawa suke ƙarfi, to gashi nan yanzu waƙin da muke ciki ya nuna suna yin ƙarfin da za su ma kila su ƙarfin gwamnati din. Yanzu misalin ka ɗauki Lebanon, Hezbollah a Lebanon a yanzu haka ƙarfi uku ne a Lebanon: ƙarfin Hezbollah da kuma ɓangaren kiristoci na Lebanon da kuma sauran al'umma ƙasa da ahlus sunna da sauran waɗanda suke dai ba su da ƙarfin da su yi kansu wata ƙungiya. Saboda haka yanzu gwamnatin Lebanon kashi uku ce: ɓangare ɗaya gwamnati ta sosai da su ne mutanen gari da ahlus sunna da suna tare, da ɓangaren kuma kiristoci, da kuma ɓangaren Hezbollah. To Hezbollah ɗin ma ta fi ƙarfi.
Duk ta fi wayannan har da gwamnatin.
Duk ta fi waɗannan ƙarfi Sosai kuwa, saboda ita kaɗai ce ta isa ta yi abin da take so ko a cikin gida ko a waje. Yanzu misali lokacin da aka fara yaƙin Syria, ita Lebanon aka gwamnati ai bata shiga ciki ba, amma Hezbollah ta yi ruwa ta yi tsaki ta shiga ciki, kuma take ɗebo sojojinta ta buɗe hanya, ta buɗe boda tsakanin Lebanon da Syria wanda suke shiga suna fita, tare da cewa gwamnatin Lebanon bata yarda da amma kuma hakan ake tafiya. So kaga wannan ya nuna cewa ƙarfin su ya fi na gwamnati kenan. To haka yanzu ga shi Houthiyun a cikin Yaman sun yi wannan ƙarfin. Sannan yanzu wannan Hashidu Sha'abi da aka kirkiro a Iraki, ana magana suna da tirenannin sojoji sama da mutum 60,000. Waɗanda suke bin wannan ƙungiyar Hashidu Sha'abi sun fi miliyan, amma dai wannan zaka ce wannan tirenannin sojoji ne wanda duk inda ake ji da soja a duniya sun kai wannan ƙarfin, to sun fi mutum 60,000. Sannan kuma idan ka koma ita kanta Iran ɗin.
To su 'yan ISIS da ake cewa za a yaƙa su nawa ne gaba gida?
To wannan sai masu tsaro ne za su iya faɗa, amma dai abin da muka sani shine akwai wani abu dama da wasu masu manazarta wannan lamarin Iran da su ISIS suke yawan faɗa a nan ƙasashen Larabawa da suke yawan analysis ko tahlili, cewa galibi duk ƙasar da Iran take so ta kafa irin wannan sojojin a dai irin wannan zamanin kan na ƙarshe, to sai kaga irin wannan ƙungiyoyin na ta'adda sun yi ƙarfi. Misali yanzu a Yaman a shekarun baya, mutane ba su manta ba, ai da ƙungiyar Al-Qaeda ce take da ƙarfi a gurin.
Haka ne.
Lokaci ɗaya da sanda Houthi suka fara nasu yaƙin, sai Al-Qaeda ta ɓace.
Ba ta ba labari.
Babu ita, babu labarinta. Yanzu kawai sai 'yan ISIS ake ji. To sai zama kamar irin wannan scenario aka zo aka yi a ina? A Syria da Iraki. Aka zo aka ce ga ƙungiyar ISIS, ba ma inkarin ci akwai ta, amma ta yi ƙarfi a wani lokaci.
Kuma ayyukan da suke yi munanan ayyuka ne wanda ko kusa ko ta nesa ba ma goyon bayan irin abubuwan da suke yi.
Amma abin da zai baka mamaki shine ISIS duk da ana cewa sun fi kusa da sauran musulmi ahlus sunna, amma wasu kashiya Ahlus sunna suke kashe.
Gaskiya ne.
Ahlus sunna suke kashe. Sannan kuma yanzu sai aka zo aka waye gari cewa ita Iraki a dacin tana da ƙarfin da ta iya kawo da su daga doron ƙasa a lokaci ɗaya, amma duk ba ta yi ba. Amma sai a yanzu ko wata ɗaya ba a yi ba, sai gashi daga bayyana Hashdu Sha'abi an nemi ƙungiyar ISIS a cikin Mosul an rasa. Mosul kuma shine inda ko ina ƙarfi, inda ISIS suke da ƙarfi. Yanzu ba za ka ce an neme su a rasa ba, amma dai ƙarfin Iraki wani yanzu har ya kai ta shiga cikin Mosul, ta kewaye ta ko ta ina. Yanzu ba a jin labarin wata ƙungiyar ISIS tana kai wani
Babu wata hayaniya da ta faru wadda za ka iya cewa
Babu. Saboda haka dole ne wannan gwamnatoci su kalli wannan abin. Akwai alamun cewa akwai lauje cikin naɗi. Duk inda wata ƙungiyar ta 'yan ta'adda ta bayyana ta yi ƙarfi, to ƙarshe a dai ƙasashen Larabawa sai ga Shi'a ne za su kuma su mamaye wannan gurin. To kuma ko mu kama a Najeriya, a lokacin da Boko Haram suka yi ƙarfi, a lokacin da aka riƙa jin labarin cewa ana ƙoƙarin shigo da makamai Najeriya, kuma an kama, kuma sai aka tarci an Shi'a din ne suke ƙoƙarin shigo da su din. Saboda haka wannan dole ne gwamnatoci wanda aikin su ne wannan kula da tsaron ƙasa su saka ido akan cewa irin waɗannan ƙungiyoyin da Iran take kafawa, kuma a samu ƙungiyar ta'adda ta bayyana, to dole a sa ido. Dan ba maki ko kuna can kuna ta yakar ƙungiyar ta'adda da ake ga su suke kashe mutane, nan kuma ana amfani da wannan damar ana shigo da makamai, wanda kuma sai daga baya kun gama wannan me ake cewa ana dukan taiki, an bar An bar jaki ana dukan taiki.
A bar jaki. Wani abu ne Makamancin haka.
Yawwa. To a taƙaice dai waɗannan ƙungiyoyin gaskiya a ƙungiyoyi ne da duk manazarta za su suna rudar da su, suna kuma jan hankalinsu kan cewa ba ƙungiyoyi ba ne da ake kafa su dan da'awa, wasu ƙungiyoyi da ake kafa su dan wani abu da ya shafi harkar tsaro, kuma ga irin tasirin da suke, wanda suna yin ƙarfin da suke kaiwa kamar ƙarfin gwamnatoci ko fiye ma da haka. To wannan dai shine a taƙaice.
To Allah ki bari mu tafi kuma wurin Malam Abdurrahman, shi ma dai akan wannan
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bayan Malam Abdurrahman, ina ganin za mu gayyaci Dr. Mansur insha Allah, shi ma mu ji ra'ayin shi game da wannan nukta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wato ni ma abin da zan ƙara da shi shine abin da dan fara magana akai a jiya. Ana magana irin waɗannan ƙungiyoyi na ta'adda kamar yadda malam ya faɗa. Wato akwai lauje gaskiya cikin naɗi idan kalli yanayin yadda ƙungiyoyin suke tafiya. Al misali Alka'ida, misali Alka'ida, kowa ya san irin ta'addancin da suka yi haka da sauransu, amma duk a tarihin wannan ɗinsu ba mu taɓa jin sun kai wa Iran hari ko wani abu mai kama da haka ba, ba mu taɓa ji ba. Kaga Alka'ida sun yi zamani a Iraki lokacin da ake rikice-rikicen Iraki. Kaga kuma Iraki tana da boda da Iran, amma ba mu ji inda suka yi wannan ba. Afghanistan, kaga nan ma sun yi zamani a gu, ita ma tana da boda da Iran. Ko bullet ɗaya ba mu taɓa jin sun harba shi cikin Iran ba. Haka nan ita kanta ISIS, ita ma ISIS kaga tana Syria, wanda Syria ta da boda da tsakaninta da Isra'ila, sannan tana Iraki wanda tana da boda tsakaninta da Iran. Amma duk kashe-kashen su, kai hare-haren su da duk abubuwan da suke Ba mu taɓa jin sun harba wa Iraki ko kuma, afuwan, sun harba wa Iran wata kumbura ko kuma ma bullet ma ƙwaya ɗaya ba.
Akan dai Ahlus sunna ne.
Shin tsabar san zaman lafiyarsu ne ko kuma menene? Amma can zaka ji sun kashe mutum kaza, sun kashe wani, sun tafi garin Ahli Sunna can sun tada bom, sun je ma ana sallah a masallaci sun tada masallacin, Sun yanka mutane, kuma duka Ahli Sunna.
yanka mutane.
Kaga wannan duk abubuwa ne da za su ƙara sa duk mai tunani ya ƙara tunani game da abubuwan nan.
Me Alaka tsakanin waɗannan?
Eh, in dai aka yi bincike mai zurfi, akwai wata alaƙa boyayya tsakanin waɗannan abubuwan wanda ya kamata duk mai tunani ya yi tunani, kar ya bari a dinga mai wasa da hankali, ana wato mai da shi wato wani gaula, sai dai a shiryo mai abin da ake so a faɗa mai, a faɗa mai, shi kuma ya hau kai a yi ta amfani da shi ana cutar da al'umma. Haka ni abin da zan ƙara kenan.
Ba ka samu Malam Mansur ɗin ba, dan wani ƙarin dan ja hankali shine zaka ga cewa manyan ƙasashen duniya da suke ƙoƙarin yaƙar ƙungiyoyin ta'adda, za mu ga daga irin waɗannan ƙungiyoyin sun bayyana ana ta magana a kansu, amma ƙungiyoyin ta'adda na ainihin wato Shi'a, za ka ji su ba wata ƙungiya za ka ji ta magana a kansu, balma sai ka ji ana ba su kariya. Za ka ji daga ci akwai kamar wanda wata mace daga cikin na ji matan daga cikin waɗanda dai suke masu sa ido akan harkar Yaman, An musu tambaya kan me yasa ita Husinu ba za a sa ta a cikin ƙungiyoyin ta'adda ba. Take cewa ita Husinu ai duk wanda ya ce zai ƙoƙarin sa ta ƙungiyar ta'adda bai mata adalci ba, saboda ba mu da wata matsala da su, ba mu taɓa ji sun kai hari Amerika ko Faransa ko Isra'ila ba.
Ita matar ba Amerika ya ce?
Eh, take faɗa wannan, ba mu da matsala da su. Saboda haka sai ga cewa wato mizanin da ake auna ta'addancin ba wai magana ce ta kai wa mutane al'umma musulmi hari ba, magana ce ta cewa in kana target ɗin ƙasashen Turawa to kai ɗan ta'adda ne. To sai muga cewa su duk ƙungiyoyin da Shi'a suke kafawa ba wanda ya kai su ƙoƙarin tada fitina a cikin ƙasashen musulmi, amma ba mu taɓa ji sun tada fitina a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turawa ba. Wannan ne yasa ba a sa su a cikin me ba, ƙungiyoyin ta'adda. Da haka kenan wannan ya rage wa sauran ƙasashen da su ne na musulmi da su ake targeting, shin za su zauna sai an gaya musu daga wata ƙasa ta waje cewa su waɗannan 'yan ta'adda ne, ko za su ɗauki mataki da kansu?
Gaskiya ne. To mun gode ƙwarai, bari mu tafi wurin Dakta. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta, barka da ganinka.
Malam Sufyan, to na Saifuddin, barka da ƙoƙari.
Yawa, barka ne. Muna nan dai har yanzu akan a nukutar da muka tashi daga kanta jiya, maganar cewa ko me dalilin da ya sa a ƙasar Iran ko da yaushe take ƙoƙarin ta ga cewa ta ajiye wasu ƙungiyoyi na ta da ƙayar baya ko kuma na koda ta kwana, ƙungiyoyi da take ba makamai a ƙasashen musulmai. Ko a tunaninka dakta, me Iran take nufi da irin wannan abun?
Bismillahir Rahmanir Rahim. A gaskiya akwai abubuwa da dama da suke bayyana manufar Iran dangane da kafa irin waɗannan ƙungiyoyi. Yanzu misali, ai muna iya lura tun lokacin da aka kafa ita daular Iran ta yanzu wadda ake kira Jamhuriyar Islamiyya, ba su da abin da suke fitowa fili suna magana akan sa kamar Isra'ila. Amma kuma ta bayyana kwata-kwata Isra'ila ba maƙiyarsu ba ce. Su kansu ƙasashen Larabawa a da sun ɗauka cewa babban maƙiyinsu a wannan yanki na Larabawa shine Isra'ila. To amma a yau wane ne aka haɗa kai da shi aka ruguza Iraki? Wane ne aka haɗa kai da shi aka ruguza Libya? Wane ne aka haɗa kai da shi aka yaƙi Yemen? Kai duk yankin Laraba, duk inda wata fitina ta taso, ba nan ba har cikin Asia. Yanzu misali, wace ƙasa ce ta taimaka aka karya daular Pakistan ko kuma aka karya daular Afghanistan, aka kai hari a cikin ƙasashenta? Duk waɗannan abubuwa za ka iske an yi su ne da sa hannu na ƙasar Iran ɗin kanta. Da haka gaskiyar magana ita ce Isra'ila ba ita ce abokin adawar Iran ba. Ƙasashen yamma da suke fitowa fili suna faɗa la Amurka wa la Rasha da sauransu, wannan su ba su ne maƙiyan Shi'a ba. Wane ne maƙiyan Iran? Wane ne maƙiyan Shi'a tun a tarihi? Shi ne dukkan musulmi wanda baya karɓa sunan Shi'a. Kirista ba maƙiyansu ba ne. Kana gani ƙarara manya-manyan Yahudawa na duniya, kana ga su tare da manya-manyan malaman Shi'a suna duka. Shi ma madugun Shi'a na Najeriya, Malam Ibrahim Zakzaki, kana ganin sa ba sau ɗaya ba tare da manya-manyan Yahudawa a wasu ƙasashe suna tarurruka. Kiristoci ma suna shiga muzaharorin da almajiran El-Zakzaky suke yi. To kenan ba su da wani maki na hakika ne sai musulmi. Wani musulmi shine musulmin da baya karɓa sunan Shi'a. Ma'ana duk mutumin da bai rungumi addinin shi a matsayin aƙida ba shine maƙiyansu, kuma shine suke so su yaƙa. To amma babban abin da ya kamata mai da hankali gare shi a nan ko wannan gaba shine cewa yana daga cikin manyan manyan manufofin Iran shine ta yaƙi ƙasashen Larabawa, musamman kuma cikin ƙasashen Larabawa ƙasa mai albarka, ƙasa mai tsarki, wato ita ce ƙasar Saudiya. Ba sau ɗaya ba a tarihi sun sha attempting na su kai hari ga birnin Makka, musamman a lokutan aikin hajji. Kamar yadda jiya na so manuni, malamai da yawa a littattafan tarihi kamar irin su Ibnu Adi cikin Alkamil, irin su Zahabi cikin Siyar A'lam an-Nubala, irin su Ibnu Kasir cikin Bidaya wan Nihaya, a tarihin shekaru daban-daban sun sha kawo aron gabar da aka yi da shi'an Shi'a sun zo maka domin su tada fitina, kuma suna so sai sun mallaki wurin ya koma ƙarƙashin su.
To dakta, ina
Wannan abubuwan
Afuwan dakta, ina ganin akwai fakara ta musamman da za mu yi magana a kan Wannan maudu'in na irin hare-haren ta'addanci da aka samu cewa 'yan shi'an suna ƙoƙarin, sun yi ta ƙoƙarin kawowa a Makka. Insha Allah za mu baka dama ka yi magana mai faɗi a wannan ɓangaren. Amma kafin nan bari mu koma wurin
To ba damuwa. To yanzu abin da nake so in ce game da wannan kungiyoyi da suke kafawa kamar IMN a Najeriya, wadda aka kafa ƙarƙashin jagorancin shi Malam Ibrahim Zakzaki, muna iya lura cewa Zakzaki ba wani malami ne hakikanin addini ba, duk ɗan Najeriya ya san da wannan.
Na'am.
Ɗan boko ne da ya karatun fannin tattalin arziki a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Bayan ya kammala ya faɗa wata gwagwarmaya ta addini da ta koya mashi cewa boko laifi ne, hidimar ƙasa shirka ce. Ya bari ya tara yara, sai Iran ta sharɓe shi, ta ci gaba da renonsa, ta koya masa karatu. Mun san cewa a da yana karatu ma sai na neman ina mai littafi mai wasali, bayan iya karanta littafin da baya da wasali. Ta ba shi kuɗi, ta kambama shi, har ta shigar da shi a cikin manya-manyan mutane. Za mu ga shi ɗin kansa Malam Ibrahim Zakzaki shi ne renon Muhammad Yusuf, wanda shi ne jagoran ƙungiyarsa a jihar Yobe. Daga baya ya jefo shi da sunan kamar ya tuba, ya faɗa cikin jama'ar Ahlus Sunna. Nan take da haɗarin sai bayyana, Ahlus Sunna suka baranta da gare shi. Daga nan wannan ƙungiya ta Boko Haram ita ma ta taso. To gaskiyar magana shine wannan ƙungiya ta IMN, Islamic Movement of Nigeria, wadda shi Ibrahim Zakzaki ya kafa, wadda kuma gwamnatin jihar Kaduna ta yi kyakkyawan nazari game da manufofinta da ayyukanta, musamman bayan kafa wannan kwamitin bincike da aka yi. To wannan ƙungiyar ita ce haɗari na gaba a Najeriya. Bayan kawar da Boko Haram, babu wata ƙungiya mai haɗari ta fuskar tsaro da zaman lafiyar ƙasa kamar ta. Ba Najeriya kaɗai ke cikin irin wannan hatsari ba gaskiya, duk inda aka fi irin wannan ƙungiya, kamar a Ghana misali. Ba zan manta ba, shekaru kamar 2 da suka wuce na kai wata ziyara a ƙasar Ghana, na yi fira a wata tashar FM a nan cikin birnin Accra. Na yi mamaki gaba ɗaya ba kan shi'a muka ɗauko magana ba, amma kashi 99 cikin 100 na masu bugowa kowa kan magana shi'a yake, wanda ya nuna kenan su ma wannan ya fara mamaye tunanin jama'a wurin.
Subhanallah.
To shine hatsari na gaba, wai matsalan gurɓatar aƙida, canza addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaɗai ne hatsarin shi'a ba, a'a, hatsari na zaman lafiya. Saboda me? Saboda duk inda aka kafa su, su fa ba su yadda da kowace gwamnati ba illa gwamnatin Iran. Ba su da wata alƙibla face Iran, ba inda suke karɓar umarni illa Iran. Shugaban ƙasa, gwamnoni, ma'aikatan gwamnati, ita gwamnatin kanta gaba ɗaya ba su da kima a idanunsu. To nan gaba idan ba a ɗauki matakan da suka dace ba, za a samu matsala. Shi yasa muke sa albarka ga matakin da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka, ko muna nanatawa cewa ta hana ita wannan ƙungiyar ta ta'addanci wadda akwai ire-iren ta a sauran ƙasashe, kamar yadda yanzu ɗan uwa Malam Faiz ya magana. Ba wai ta hana aƙidar Shi'a ko addinin Shi'a ba, a'a, wannan ƙungiyar irin wadda Iran take kafawa a ƙasashe daban-daban. Wana taƙaice shi na abin da ce kan wannan gaba.
To mun gode ƙwarai dakta. Kuma wannan nukta da dakta ya yi magana a kanta ta ƙarshe tana da muhimmanci sosai, saboda a lokacin da ita gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da wannan mataki da ta ɗauka na dakatar da ita wannan ƙungiya ta IMN daga irin ayyukan da take, mutane sun yi ta surutai iri daban. Wasu daga cikin mutane waɗanda kila suna da wata manufa sun yi ta faɗin cewa wai malaman Ahlus Sunna su suka sa gwamnatin jihar Kaduna ta hana, ta haramta yin shi'anci. Wanda kuma kamar yadda dakta yake bayani yanzu, ba wai cewa na gwamnati ita ta ɗauki mataki, kuma matsala ce ta tsaro, abu ne kuma wanda kowa yake gani a fili, mutane ne waɗanda sun hana mutane zaman lafiya, kullum kawo tashe-tashen hankula da waye. Wannan kuma mas'uliyar gwamnati ce ta ga cewa ta kawo, ta tabbatar da zaman lafiya a gari. Amma maganar aƙida, na'am, na'am,
Malam Saifuddin, ban katsi hanzarinka ba.
na'am,
Zan so idan ka yi magana da ɗan uwa Malam Umar Labdo ya ƙara ba da haske kan binciken da wannan kwamiti, domin shi memba ne a wannan binciken.
na'am,
Ya aka gano wannan ƙungiyar?
eh haka,
Ai ba matsalan wai ana bautar wani ba Allah ba, ko ana shirka, ko ana kiran Husaini, a'a, matsalan ta'addancin da suka rinka yi da jimilin mutane da suka zabar Da tada hankula da tare hanyoyi da sauransu.
haka,
Na tabbata Malam Umar Labdo yana da abubuwa da dama da zai faɗa kan wannan idan an zo gare shi.
Ina tsammanin mato yana tare da mu. Ina ganin kawai bari mu jefa mashi wannan tambaya kai tsaye don ya ƙara yi mana bayani akan wannan matsala, tunda kamar yadda ka faɗi, memba ne shi a cikin kwamitin da ita gwamnatin jihar Kaduna ta kafa don yin bincike akan waɗannan abubuwa da suka faru, waɗanda su suka yi jagoranci zuwa ga yanke wannan hukuncin.
Ba shakka.
Na'am, ina jin malam Dr. Professor Umar Lab daga alama yana tare da mu.
Na'am, ina tare da ku, malam.
To Professor, muna jin ka. Mu dan ji takaitaccen ba, ko da dai ba shine ainihin maudu'in da muke magana kan shi ba, amma dai masu kallon mu za su so kila su ji wannan bayanin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato babu shakka a cikin ayyuka na wannan hukumar bincike da gwamnatin jihar Kaduna ta kafa, wato mun ji kuma mun ga abubuwa. Kuma kafin ba da waɗannan abubuwa a taƙaice, abinda nake son jawo hankalin mutane dangane da shi shine abinda duk aka kai gaban wannan hukuma an kai shi ne gaban duniya, domin hukumar ta karɓi shaidunta ne a bainar jama'a. Kuma wanda duk ya zo ya ba da shaida, da farko yana ba da shaida a rubuce, sa'annan kuma ya zo a gaban duniya, alhalin kyamarori wato suna ɗauka, rikodoji suna ɗaukan muryarsa ko muryarta, ya faɗi abin da ya sani a ƙarƙashin rantsuwa, wato cewa wannan abin da yake faɗi haka yake, kuma a gaban duniya yake faɗi ba sirri ba, kuma kowa yana da damar da zai karyata shi in yana ganin ya yi za'ida a ciki. Banda wannan kuma akwai hotuna masu motsi da hotuna wanda suke marasa motsi, duka an kawo su a matsayin shaida. Saboda haka abinda nake ƙara jaddadawa shine cewa wai abubuwan da wannan hukuma ta karɓa ba wai ta karɓe su ne a cikin ɗaki a rufe ko a cikin asiri ba, a'a, a bainar jama'a ne aka yi wannan ayyuka gaba ɗaya. Wato ayyukan ƙungiyar Islam Movement in Nigeria, wacce take ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Zakzaky, wato a hakika ayyuka ne na ta'addanci, inda duk ake maganar ta'addanci waɗannan ayyuka sun kai. Domin kuwa a taƙaice a gurguje, ayyukan nan sun haɗa da kisan kai. Mutanen Zaria dama su ba a magana. Mutanen Zaria sun zauna a cikin azabtarwa, wa da yawa daga ciki sun rasa rayukansu ta hanyoyi daban-daban. Alal misali, wanda suke zaune a ainihin unguwar Gyallesu da kewayenta, kamar Tudun Wada, sau da yawa za ka ga cewa mace mai ciki an ɗauko ta a mota domin a kai ta asibiti suna cikin naƙuda, amma harisawan Zakzaky za su ce ba su ba da izini a wuce da ita ba. Wata sai dai ta haihu a cikin mota, wata kuma idan ya zo da ƙarar kwana ta mutu, wata kuma jaririn da aka haifa ya mutu, da sauran irin waɗannan. Wato su mutanen Zaria dama zan ma dai ajiye su gefe don su nasu abin gaskiya wato yana da yawa. Idan na ce zan yi bayanin shaidun da muka karɓa daga mutanen Zaria, musamman mutanen Tudun Wada da na Gyalle su, abin zai yi tsawo. Amma daga sauran jihohi, kamar misali jihar Sokoto da jihar Bauchi da jihar Kano da jihar Jigawa da jihar Gombe, mun samu shaidu. Kuma kamar yadda nace, shaidun da aka bayar a rubuce, kuma wanda suka rubuto su suka zo suka tabbatar da bakunansu a bainar jama'a a ƙarƙashin rantsuwa. Wato mun samu shaidu na kisan kai da 'yan wannan ƙungiya suka yi, mun samu shaidu na raunata mutane da jiwa mutane ciwo, mun samu shaidu na korar mutane daga gidajensu da 'yan wannan ƙungiya suka yi. Saboda haka wai zancen ma suna tare titi, wai ko suna matsawa mutane su hana su walwala, wannan ma kamar wani wasan yara ne. Ai wato shi tare titi ba kusan ba mai wani abu ne in ana gwada shi da ainihin abubuwan da muka ji da kuma abubuwan da muka gani a wajen aikin wannan kwamiti. Wato aikin ta'annuti da zalunci da danniya da tursasa 'yan ƙasa babu gaira ba dalili.
Da kashe su, da ji musu ciwo, da kore su daga gidajensu, da ɓarnata musu dukiyoyi, sannan kuma da ƙeƙashe ƙasa, ainihin wato a nuna wa hukuma bata isa ba, ta yadda aka waye gari jami'an 'yan sanda manya a gabanmu kuma a gaban duniya, kuma abin yana nan an yi rikodin nasa, sun tabbatar da cewa wato waɗannan mutane sun bijire musu kuma sun gagare su, har ta kai ga cewa idan mutanen Zakzaky suka taɓa ɗan ƙasa suka zalunce shi, wato ya kai rahoto wajen 'yan sanda domin su bi masa kadi, 'yan sanda suna ce masa gaskiya ba za mu iya yin komai ba. Wannan abu an yi shi a bainar jama'a, 'yan jarida suna gani, 'yan kallo mutanen gari suna gani, ƙungiyoyi daban-daban na cikin ƙasa da ma wanda ba na cikin ƙasa ba duk a gaban su aka ba da wannan shaidu. Saboda haka wato ko dukkan abubuwa suna tabbatar da cewa ƙungiyar IMN ƙungiyar ta'addaci. Akwai wata takarda da muka samu daga wani tsohon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, wanda ya rubuta rahoto musamman zuwa ga kwamitin tsaro na jihar Kaduna, yana tabbatar da wani abu wanda ya faru a zamanin shi yana kwamishinan 'yan sanda a jihar Kaduna, inda ya ce 'yan ƙungiyar IMN na Zakzaky sun je wani gidan kurkuku, suka ɓalle gidan, suka kori gandurobobi, suka ceto mutanensu wanda suke tsare a cikin kurkuku ɗin. Da aka tambaye shi, wannan takarda tana nan a rubuce, akwai ta a cikin ayyukan kwamiti, ni ina da kwafe nawa a matsayina na memba na kwamiti, da rubutu a kan takarda wato official letter headed ta kwamishinan 'yan sanda, ya tabbatar da wannan aikin ta'addanci. Da aka tambaye shi 'yan shi'a sun kai suna wanda suka je suka balle wannan gidan kurkuku, ya ce sun kai su 300 da daddare suka yi samame, suka je gidan kurkuku, suka fasa kurkukun, suka fitar da mutane. Ka gaya mun idan wannan ba kira shi ta'addanci ba a duniya menene ta'addanci?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma ina son mutane su fahimci duban da hukuma da kuma duk mai hankali yake wa ainihin wato ƙungiyar IMN.
Allah kyauta.
Mu da aka san mu da cewa almajirai ne, wato wanda muke alhamdulillah Allah ya samu a sahun kira zuwa ga sunna. Idan muka yi magana na suka dangane da wannan ƙungiya, sai a ɗauka bambancin ra'ayi ne.
Haka ne.
To amma ya kamata mutane su fahimci cewa ƙasa fa ba ƙarya ba ce. Ƙasa ba ƙarya ba ce, ƙasa gaskiya ce. A mantikin addini da mantikin rayuwa, ƙasa gaskiya ce. Wato abin da nake nufi da wannan, a hangen rayuwa, kamar yadda ɗaiɗaikun mutane da iyalai suke buƙatar gida wanda za su zauna a cikinsa, su rayu, su haifi 'ya'ya, su raine su, kuma ya zama sun tsare mutuncinsu, sun tsare mutuncin iyalinsu. To haka nan wato al'ummai da kuma gungu-gungun mutane suke buƙatar ƙasa wacce za su rayu a cikinta, su bauta wa Ubangijinsu kamar yadda suka fahimci wannan bauta, kuma su baje kolinsu, kuma su amfani albarkatun da Allah ya ba su. Suna buƙatar ƙasa. Wannan a mantikin rayuwa kenan, kuma a mahangar rayuwa. Idan muka koma mantikin addini ko kuma mahangar addini, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa ƙasa. Manzan Allah ya kafa ƙasa a Madina, kuma wannan ƙasa da ya kafa ba wai ƙasa ce ta zunzurutun musulmi ba kawai. Ƙasa ce wacce aka kafa ta akwai 'yan ƙasa musulmi, akwai 'yan ƙasa Yahudawa, akwai ma wasunsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna akan teburin shawara, kamar yadda za mu iya faɗi a Hausar mu ta zamani. Ya zauna akan teburin shawara tare da shugabannin Yahudawa. Yahudawan nan ma su kansu jinsi jinsi ne. Akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Qainuqa, sannan kuma da ƙabilu daban-daban wanda wasu sun musulunta wasu ba su musulunta ba. Aka tattauna, aka yarjejeniya yadda za a kafa sabuwar ƙasar Madina, da yadda za a yi zamantakewa tsakanin mutane masu addinai daban-daban, da kuma yadda kowanne daga cikin wanda ya yadda ya zauna a wannan ƙasa wato zai ɗau wajibin kare ƙasar, kuma sa'an nan ya ba da haƙƙin ƙasa ɗin da kuma kasancewarsa ɗan ƙasa. Wannan takarda da aka sanya wa hannu, wanda tana cikin dukkanin littattafai wanda suke magana wato littattafan sira, Masu magana akan tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman hijirarsa zuwa Madina. Wato wannan takarda wacce manzo Allah ya sa mata hannu, kuma shugabannin Yahudawa da waɗansu ƙabilun Larabawa wanda a lokacin ma wasu basu musulunta ba suka sa mata hannu. Wannan sahifa wacce masu binciken zamani suke ce mata the first written constitution in the world, wato ita ta tsara 'yan ƙasanci da kuma zama a ƙasa. Saboda haka idan mutum yana zaune a ƙasa, lallai ne ya zama yana girmama ƙasan nan, lallai ne ya zama ya yadda da ƙasan nan, lallai ne ya zama a shirye yake da ya kare ƙasan nan. Amma in aka waye gari mutum yana zaune a cikin ƙasa amma yana wa ƙasa zagon ƙasa, mutum yana zaune a cikin ƙasa amma bai yadda da durakun da aka gina ƙasar a kai ba, mutum yana zaune a cikin ƙasa amma wala'insa da biyayyarsa da jibintarsa da tausayinsa da ƙaunarsa ba ga ƙasar ba ne, ga wata ƙasar ce daban, to babu shakka akwai babban hatsari cikin wannan. To idan muka duba za mu ga abin da ke faruwa kenan da ƙungiyar Zakzaky.
Wannan gaskiya ne.
Zakzaky da mabiyansa suna zaune a cikin Najeriya, amma suna wulaƙanta Najeriya, suna wulaƙanta alamu da sha'air na Najeriya, suna wulaƙanta dokokin Najeriya, ba su yarda da tsarin shari'a ba na Najeriya. Sannan kuma wato a lokaci guda suna a ainihin wato izgili da ka duba ga hatta rawani na sarakunan mu ɗin nan, za ka ga cewa ba su yarda da shi ba, tutar ƙasa ba su yarda da ita ba, masallatanmu da tsarin karatunmu nasu suke yi, makarantunsu suke yi, su kira su da sunaye daban, da manhajarsu daban, da komai nasu daban, ba su yarda da na ƙasa ba.
Gaskiya.
Duk da raunan da sarakunanmu suke sawa, wanda ainihin wato misali a ce sarkin yanka yana da rawani mai filafilai guda biyu ɗin nan da ake cewa Zakzaky abin da yake kiran wandan filafilan ƙahon tsumma yake kiransu.
Eh. La hawla wala quwwata.
Bai yadda da sarakan musulunci ba, bai yadda da manyan ƙungiyoyin musulunci ba kamar Jama'atu Nasril Islam da sauransu, bai yadda da sarkin musulmi ba.
La hawla.
Ka duba ma saboda tsageranci da rashin kunya, lakabin da aka ware wa mai martaba mai alfarma sarkin musulmi ake ce masa His Eminence da turanci, wannan lakabin shi suke baiwa Zakzaky.
La hawla wala quwwata.
Ina fata ana fahimta ta da kyau.
Eh, haka ne. To.
Saboda haka wato a ajiye ma batun aƙida, a ajiye bambancin sunna da shi'a, ba ta yiwuwa wata ƙasa wanda masu hankali suke zaune a cikinta za su zauna da wasu 'yan tsiraru waɗanda suna more ƙasar, suna cin moriyarta, suna cin amfaninta, amma kuma suna yi mata zagon ƙasa, kuma wala'insu da biyayyarsu ainihin wato yana ga wata ƙasa waje. Wato haka ya kamata mutane su dubi wannan kuma ya zama sun yi adalci domin su fahimci cewa wato mutanen da suke jawo hankalin 'yan ƙasa da su dubi ƙungiyar Zakzaky, kuma kar a yi fargar jaji, a kula da ita tun da wuri, tun ba ta riga ta yi ƙarfi ta zama wata Hezbollah a West Africa ba.
Gaskiya ne ko?
To su dube ta irin wannan duba da nake bayani, su san cewa ba wata ƙasa a duniya wacce za ta yadda a yi mata wannan cin kashi.
Haka. To haka ne, gaskiya ne Professor, mun gode ƙwarai da gaske. Wannan bayani naka ya fito mana da abubuwa da yawa fili, kuma ya bayyana mana waɗansu abubuwan ma da ba mu sani ba game da wannan mataki da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka a game da ƙungiyar IMN ta 'yan Shi'a. Kamar yadda na ce dai dama ita wannan nukutar ba ta cikin ainihin abin da ya kamata a ce mun tattauna a kan shi, to amma dai saboda muhimmancinta da kuma cewa magana ta kawo shi yasa muka ga cewa ya kamata mu bashi Professor dama ya tattauna ko kuma ya mana bayani akan ta. Bari mu koma kan abin da muke magana kan shi. Malam Abdulrahman, a dukkan kafafen watsa labarai da suka ba da labarin wannan yunkuri ko kuma ƙoƙarin kai hari da su waɗannan ƙungiya ta 'yan Husiyun daga Yaman suka yi, duka kafafen da suka kawo wannan labari sun tabbatar da cewa wannan harin Makka aka yi niyyar kai shi. Wannan rocket da aka harba kai tsaye Makka ya nufa. To masu kallon mu za su yi mamaki, ko da dai jiya mun dan fara tattaunawa akan wannan matsalar, ya za a ce mutanen da ke da'awar cewa su musulmai ne, me zai sa kuma a ce a kai hari Makka? Dan kuna faɗa da gwamnatin Saudiya a ce kuma ku kai hari Makka. Sarki baya Makka, ba a can yake zaune ba. Manya-manyan ma'aikatan gwamnati na Saudiya ba a Makka suke zaune ba.
Dan ka kama, misali, Allah ya kiyaye, a ce wani ya zo ya kama garin Makka, yana yaƙi da Saudiya, ya kama garin Makka, har yanzu baka karya gwamnatin Saudiya ba, gwamnati tana Riyadh. So me yasa za a kai hari Makka a bar sauran ƙasashen, sauran garuruwa na Saudiya? A tunanin ka, me dalilin da yasa aka suka zaɓi Makka cewa nan suke so su kai hari?
Eh, to wannan kamar yadda muka fara bayani tun jiya, ya da alaƙa da abubuwa da dama. Na farko dai, kamar yadda muka faɗa, mun ce tattaunawa da aka yi jiya cewa 'yan Shi'a ba su ɗauki Makka a bakin komai ba, wanda wasu ma suna ganin akwai wasu wuraren ma da sun fi Makka ma muhimmanci, wanda Makkan ma ba komai ba ce. Bal banda wannan kuma akwai aƙidarsu da suke da ita ta zuwan mahadinsu, wanda a wannan aƙidar suna ganin cewa wato wannan mahadin in zai zo dole sai an zubar da jini ne a Makka. Mun ga yadda suka yi wannan ƙoƙarin abra tarih, ma'ana a zamuna daban-daban, duk lokacin da dama ta samu sukan zubar da jini, ko kuma sukan yi ƙoƙarin zubar da jini a Makka saboda su haƙƙaƙa wannan abin da suke nufi din.
Tabbatar da wannan manufar tasu.
Sannan kuma banda wannan akwai wato gilli da kuma hikid da suke da shi akan Makka.
Tsananin ƙiyayya.
Tsananin ƙiyayya da gaba da suke wa Makka, wanda dalilin wannan ne ma zaka ga suna da ruwayoyi da dama wanda suke nuna cewa Makka ba a bakin komai take ba, ga wani gari can da ya fi Makka muhimmanci, da ya fi Makka daraja, wanda kamar yadda muka ga yadda Nuri Almaliki a clip ɗin nan yadda yake bayani, yana ganin cewa ya kamata a ce alƙiblar musulmi ta koma ba ta bar Makka ta koma Karbala.
Karbala.
Sannan za ga akwai ruwayoyi ma da suke nuna gaba ɗaya kamar wannan hajjin da kuke zuwa ku yi a Makka duk wani ɓata lokaci ne, ga wani gonan da za ku je wannan gun da kun samu daraja da falala da babu ita a wanda ya zo garin Makka ba zai taɓa samun ta ba. Sannan kuma kamar yadda na ambata jiya wannan
Ina ganin ma wannan clip da ka yi magana wanda muka abin nan jiya, za a iya watakila za a iya maimaita mana shi yanzu don masu kallon su gani. Kana bayani kila suna kallo.
Sannan kuma akwai nazariyar da na ambata jiya, nazariyar Ummul Qura, wanda wannan nazariyar wanda Muhammad Jawad Larijani, ɗaya daga cikin na hannun daman wato Khamenei kenan, shi ya tanzir ɗin wannan nazariyar, wanda a cikin wannan nazariyar suna son wato kamar yadda Yahudawa suke da tunanin su mallaki duniya, wasu kuma duk wata ƙasa ta musulmi suna son ta dawo ƙarƙashin su gaba ɗaya, wanda kuma tunaninsu na ƙarshe shine Makka ce za ta zama wato asimar wannan mulkin nasu.
Shi Haka to ga clip ɗin nan na shi Maliki da masani, ko da yake to ba ta na tsammanin ko akwai tarjama ne.
ولكن بإذن الله حينما تتطور كربلاء، لأن كربلاء يجب أن تكون هي قبلة العالم الإسلامي لأن فيها الحسين. وإن شاء الله تمنياتي على الأخوة في الحكومة المحلية أن يعجلوا ويسرعوا في تطوير الخدمات اللائقة المناسبة لاستقبال زوار الإمام الحسين في كل المناسبات. وزائري الإمام الحسين ليسوا فقط في المناسبات التي نحياها في العاشر من المحرم وفي الأربعين، وإنما في كل جمعة بل في كل يوم، لأنه قبلة، والقبلة نتجه إليها في كل يوم 5 مرات. وكذلك الحسين هو ابن هذه القبلة التي أوصانا الله تبارك وتعالى أن نتجه إليها.
Shi a tunanin shi ma ba wai maganar su kaɗai su suka yanke hukuncin cewa ya kamata su riƙa kallon kibla ba, yana ganin cewa Allah ne ya yi wasiya ga dukkan al'ummar musulmi cewa su riƙa kallon Karbala a wurin sallah, ba wai yana nufin kibla kawai.
Wani zai ɗauka yana nufin kibla kawai dai, ma'ana
Zukatan mutane ya zama ta shi sallah yake so, za a yi sallah a kalli Karbala.
Kibla muna fuskantar ta, shi Husaini shine kibla da zamu riƙa fuskanta sau biyar.
La hawla wala
Saboda haka ba magana alkibla wai ta cewa wani ɓangare da muke girmamawa ba, magana ne cewa nan ne ya dace a fuskanta a yi sallah, Ba Makka ba.
ba Makka ba. La hawla wala quwwata illa billah. To muna jin kamar
Yawa, to idan muka kalli waɗannan abubuwan wanda duk yanzu a dunkule haka nake faɗan su, akwai warwara haka da yawa a kan kowane gaba. Za mu ga wato duk wannan dole ya sa wato su yi ƙoƙarin ganin cewa wato sun kai wa Makka hari. Kuma akwai wata nazariya da suke da ita ta fitowar mahadinsu, Wanda suna ba wa garin Yaman muhimmanci sosai a Garin Yaman, eh.
Garin Yaman. Inda daga nan ne aka kai wannan
Yawa, daga nan aka kawo harin. Akwai Ali Alkurani a littafin shi Asru Zuhur.
Malamin su ne na wannan zamani.
Eh, yana nan da raye, yana a raye.
Yana nan da
A cikin wannan littafin yana magana cewa Asru Zuhur.
Asrul Zuhur. Wato zamanin bayyana.
Bayyana, ma'ana yanzu zamanin bayyanan Mahdi yayi.
Eh, haka.
Tunda zamanin bayyanan Mahdi yayi, kaga dole a shirshirya duk abin da ya dace saboda tarban shi, yau a shimfiɗa mai hanya.
A shimfiɗa mashi hanya,
To a ciki ya ambaci kowace al'umma da irin daurin da za ta bayar da rawar da za ta taka wajen wato taimakawa Mahdi.
Da irin role kamar rawar da za ta taka,
To da ya zo maganar Yaman sai ke cewa ya yi maganar za a yi saura a can, a yi saura a can, a yi saura a can. Ya maganar rayat a sharqiyya wadda ta so daga Iran. To da ya zo Yaman sai ke cewa akwai wata saura da za a yi Yaman.
Juyin juya hali.
Juyin juya hali za a yi Yaman, wanda wannan juyin juya halin da za a yi, muhimmancin shi ya kai muhimmanci sosai, saboda ba wata wato raya ko kuma in ce wata tuta wadda ta kai wannan tutar daraja, kuma babu wata tutar da ta kai taimakawa al-Imam al-Mahdi irin wannan. Har yake cewa a cikin wannan wanda zai shugabanci wannan, ko sunan shi ko Hassan ko Hussein.
Wanda zai jagoranci wannan juyin juya
Wannan juyin juya halin, wanda kaga ai Hussein al-Houthi, Hussein ibn Badruddin al-Houthi.
Shi
Kaga kusan sunan shi kenan.
Haka ne.
Wanda
Wanda shi zaka ce kusan shi ne da ya assasa ita wannan tafiyar ta
Balma a cikin wannan an nuna cewa shi jika ne na Zaid, wato Zaid ibn Ali ibn Hussein ibn Ali bin Abi Talib, wanda shi wannan
Ibn Hussein. Shi ake jingina ma wannan mazhaba Zaidiya da ake.
Mazhabar Zaidiya, eh. Saboda kaga wato wani shiri ne da suke da shi na musamman, wanda Makkan nan dai ana son sai an kawo da ita, kuma in mahadinsa ya zo kaga duk kusan ayyukan da zai kenan. Wanda dai akwai bayanai da yawa aka.
Ka yi maganan muhimmancin su Yaman a cikin abin ɗinsu.
Yawa, Muhimmancin ta a cikin wannan shine ita ce za ta shimfiɗa hanya.
To, kenan za mu iya ɗauka cewa kila suna hangen cewa su wannan Husiyun wannan aikin ne suke na shimfiɗa hanyar zuwa Mahadi. To kuma kaga aikin shimfiɗa hanyar zuwa Mahadi, Malam Fa'iz, ba aiki ba ne wanda zai ba mutane sha'awa. In muka duba irin yadda suka faɗi irin ayyukan da za a yi gyara masa
A cikin ruwayoyin ma da suke bayarwa akwai suna cewa wanda dai kan na irga malam shiga masallaci, amma cikin ruwayoyin su ke cewa idan Mahdi ya zo sai ya kashe thuluthain da kusan wato mutanen duniya, kashi biyu Har za a dinga cewa wato anya wannan jika annabi Muhammad ne kuwa?
Kashi biyu cikin uku na mutanen duniya sai ya kashe. La ilaha illallah.
Law kana min ali Muhammad la rahim, ai da jika annabi Muhammad ne da ya zama yana da rahama, yana tausayi.
La ilaha illallah.
Har wani a cikin almajiran imamin da yake ba da wannan labarin ya tambaye shi, ya ce to in ya kashe wannan nawa zai rage? Sai ce ba kwa son ya zama duk wannan sulus din Shi'a ne, su ne suka rage.
Kenan a taƙaice zai kashe duk wanda ba dan Shi'a ba. To amma wataƙila suna nufin duk wanda ba dan Shi'a ba daga cikin musulmai, saboda akwai daga cikin ruwayoyin su kuma da ke nuna cewa idan ya zo zai zauna lafiya da Yahudawa, zai zauna lafiya da Nasara, bal zai ma yi hukunci bi hukumi Ali Dawud, zai hukunci ne da hukunci irin na addinin Yahudawa.
Ba da Qur'ani
ba da Qur'ani zai hukunci ba. Haka kuma duk da cewa Qur'anin an ce yanzu yana hannun shi shekara 1000 da wani abu, ana jira ya fito da ainihin Qur'ani na gaskiya, tunda ba su yarda da wannan da ke hannun ba. Sai ya fito ne zai fito da Qur'ani na gaskiya wanda ba a canza ba. To kuma ashe in ya fito da shi din kuma ajiye shi zai gefe, sai ya ɗauko kuma kila a Taura ko Injila ya yi hukunci da ita. Allah kyauta.
Amin, amin.
To ban san, na san dai akwai saura kila cikin
Ban sai ba za ka ban dama ne zan saboda abin na da yawa sosai.
To ina ganin kila za mu a hankali a hankali za mu zo kan duk nukudodin da ka tanada, amma kafin nan bari mu tafi wurin Dr. Abubakar Sani a Birnin Kudu mu ji shi kuma ra'ayin shi game da me dalilin a ganin dakta, me dalilin da ya sa 'yan Shi'a suka ko kuma 'yan Huthiyun waɗanda suka kai wannan hari suka zaɓi a garin Makka da wannan hari nasu.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ke dawo da mu haɗuwa da 'yan uwa a wannan karo kuma akan wannan maudu'i mai muhimmanci. A gaskiya maudu'i ne ina so kafin in shiga cikinsa Zan ɗan ta'aliki akan abin da Profesa ya ambata ɗazu. Duk da cewa kamar da ka ambata, topic ɗin ba shine abin da za a tattauna ba. Da kuma abin da kuka yi magana na farko. Asali duniya yanzu, zan ce ƙasashen da ba na musulmi ba sun haɗa kai da gwamnati a gwamnatance da kuma malamai na shi a duniya. Babu abokin gaba a ko'ina sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine ya jawo liƙa mata tuhume-tuhume, mabiyanta a kira su sune 'yan ta'adda. Aka samu, duk da an samu wasu daga cikin masu da'awar sunna ɗin da suke da wani tunani marar kyau, amma da gangan ake faɗin wannan dan an san ba Ahlus sunna da malaman duniya Ahlus sunna suka wakilta waɗannan su riƙa magana a madadinsu ba. Amma da yake ana so a yaƙi sunnar, kullum ana surantawa mutane cewa Ahlus sunna su ne 'yan ta'adda, kuma duniyar da gangan ta kau da kai ga ƙungiyoyin ta'adda wanda yake 'yan shi'a ne, ba ambata su a cikin ƙungiyoyin ta'adda. Babban abin da sa na faɗi wannan shine ƙara fahimtar da kuma faɗakar da 'yan uwa Ahlus sunna cewa a koma kuma har yanzu zuwa karantarwa ta asali. Dole ne a jarrabi mutane da wannan ƙiyayyar daga dukkan wanda baya son wannan tafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma komawar mu zuwa ga tafiyar mu ta asali ta zamanin sahabbai da girmama tsari, kamar da malam professor ya ambata. Mu tarbiyyar da muka samu daga gun malamai shine kowace ƙasa Ahlus sunna suna haɗin kai da su da shugabannin ƙasar. Ba karantarwar Ahlus sunna bace da malamanta, ɗalibanta, malamanta su koma ƙasashensu su tada hankali ga al'umma. Ƙasar da ake tuhuma ana cewa ita take, kamar da ake ji har wasu abin ya shigo bakin wasu malamai da ake ganin su da girma a ƙasa, suna faɗin cewa ƙasar Saudi Arabia ita ce take renon ɗalibai da za su zo su zama 'yan ta'adda. Ya kamata mutane su sani, malaman da suke zaune a Saudi Arabia da suke zaman su lafiya da gwamnatinsu, duk wanda ya je karatu a hannunsu, babban abin da suke koya masa in ya koma ƙasarsa ya zama ɗan ƙasa na gari mai sa hannunsa cikin hannun al'umma baki ɗaya a zauna lafiya tsakaninsa da al'umma, ilmantarwa, shiryarwa da kira cikin basira da hikima. Ba taɓa samun wani wanda yake ya yi karatu a hannunsu kuma an gan shi dumu-dumu da irin wannan tunani na banza ba. Bal waɗanda suke shugabanci ma akan wannan hanyoyi da suke fashe-fashe da tawaye da sauransu, ai ba a san su ma da karatun addini ba, wasu su babu wanda ya je zauna a gaban malami ya karatu. Haka wannan nukɗar akwai buƙatar a riƙa mai da hankali a kanta don a wayar da kan mutane. Ana ruɗar mutanen da ba su san karatu ba don a gwara kansu. Allah maɗauki ya taimake mu.
Amin, amin.
Amma abin da ya shafi matsayin Hufiyun, me yasa suka kai hari ga Makka? Me yasa ba su kai hari Riyadh ba? Me yasa ba su kai hari Dammam wurin harkar kasuwanci da mai da sauransu ba? Harkar Hufiyun harka ce ta aƙida, ba iya magana siyasa ba. Je mun ambaci wannan. Suna da riwayoyi a cikin littattafansu da suka tabbatar da rashin darajar Maka da girmama ƙasar Karbala a kanta. In za a ban dama, zan karanta riwaya biyu kawai daga cikin waɗannan riwayoyi.
Bismillah, bismillah.
Na wannan ɓangare.
Na muna
Kafin mu zo ɓangaren abin da ya shafi a matsayin dawowar ko tunaninsu akan zuwan Mahdi. Amma shi ma kafin karanta riwaya, faɗakar da mutane akan abin da ya shafi riwayoyin Shi'a yana da muhimmanci. Shi'a a wurinsu, ya kamata mu gane, sun kasu kashi biyu ta ɓangaren abin da ya shafi riwayoyinsu. Akwai ikhbariyun, mazhaba ce a cikin Shi'a. Su sun lazimci, sun karɓi, sun yarda da kuma duk abin da suka samu a cikin riwayoyinsu sun ɗauke shi a matsayin gaskiya, sun yi imani da shi, za su yi tallansa. Akwai kuma ɓangare ɗaya wanda suke ake kira usuliyun. Su kuma sun fi amfani da harkar taƙiyya. Za ka iya kawo musu wannan nasoshi masu ce su duk ba su yarda da su ba, su yi watsi da su, su ce wannan ra'ayin wanda ya faɗa ne.
Duk da cewa sun Duk da cewa sun san cewa wannan shine abin da, duk da cewa wato sun san cewa wannan ruwaya ita ce abin da suke a kanta a matsayin su na 'yan shi'a, amma dai ba su so ne wanda ba dan shi'an ba kila ya sani.
kuma suna cikin Ginshiƙan littafansu da aka gina na Yawwa, su ma a kanta suke, su ma a kanta suke.
Eh, na'am.
Eh, a kanta suke, a kanta suke karantawa, amma wajen bayanin su ga mutane ba sa faɗin wannan ruwayoyin, kuma in suna gaban jahilai za su iya ce maka wannan duk ruwayoyin da ƙarya ne.
Na'am, na'am.
To ko da a nan Najeriya akwai wannan makarantar ta bayyana irin waɗannan yadda an samu waɗanda suke da wannan tunanin da wancan tunani ɗin.
Na'am.
Shi yasa shi abu mai shi'a abin da yake sha'awa, in ka zo kana son magana shi'a, abin da ya gaya maka shi ga bakinsa a wannan lokacin shine shi'anci.
Mm.
In ka ce masa ga wani littafi, zai ce maka a'a, shi ra'ayin mai shi ne, kuma su ai ba su da wani littafi ingantacce, za ka ji abin da ka kawo zai iya ce maka ba haka suke nufi da shi ba.
Na'am. Na'am.
To wannan dai na faɗa ne don faɗakarwa ga masu ko mu'amala da su su sani.
Eh, haka, haka.
Amma a maganar riwayoyi, suna da riwaya kamar akwai abin da suka rawaito daga wani Abul Jarud daga cikin maruwatansu, ya ce ya rawaito daga Ali ibn al-Husayn alaihi ma assalam, yana cewa ittakhadha Allahu arda Karbala haraman aminan mubarakan qabla an yakhluqa arda al-Ka'bati bi 24,000 am.
Mm. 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 Na'am.
Cewa Allah maɗaukaki ya riki ƙasar Karbala a matsayin harami amintacce. A ga irin yadda Allah maɗaukaki ya wasafta Ka'aba haraman aminan.
Mm. Haka.
To haka suke da wannan a wannan ruwa suka ambaci cewa Allah ya riƙe ƙasar Karbala ta zama harami ne amintacce tun kafin Allah ya halicci ƙasar Ka'aba.
Mm.
A gani qabla an yakhluqa ardal Ka'bati bi 24,000 am, da shekara 124,000, shekaru 124,000 aka halicci ƙasar Karbala tun kafin a halicci ƙasar Makka.
La hawla, la hawla. Ikon Allah. 24,000 kenan.
Na?
Na'am, na'am.
Yawwa.
Mm.
Sannan sai yake cewa wa annaha idza buddila al-ardin, in aka canza ƙasa ta zama ba ƙasa ba aka canza ta, rafa'a Allahu kama hiya bi rummatiha, yayin da Allah zai canza ƙasa a juya ta, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat.
Eh. Mm. Mm. Eh. Mm. Na'am. Mm.
To ran da za a yi wannan, Allah maɗauki zai tsame ƙasar Ka'aba a ɗauke ta yadda take baki ɗayanta, nuraniyatan safiyatan, cikin haskenta tanta wato gare da ita.
Mm. Mm.
Faju'ilat fi afdali rawdin min riyadil jannati, sai a je a kaita a dausayi mafi girma, mafi daraja, mafi alfarma da ɗaukaka a cikin aljanna.
Mm. Mm.
Wa afdalu maskanin fil jannati la yaskunuha illa an-nabiyyuna wal mursalun, kuma shine wuri mafi girma a aljanna, mafi daraja, mafi ɗaukaka, wanda babu wanda ya isa ya zauna a ciki a aljannar sai annabawa da kuma manzanni.
Subhanallah. Mm. Mm. Mm.
A wata ruwaya ma ƙara ulul azmi, su ne za a kai wannan wuri su kaɗai.
Subhanallah. Mm. Mm.
To wannan ɗaya daga cikin riwayoyi kenan, tana cikin wasa'il shi'a na al-Hurrul Amili, juzu'i na 10 shafi na 403.
Na'am.
Wata riwayar kuma ta biyu, shi ma dai al-Hurrul Amili din a cikin wasa'il shi'a ya ruwaito daga Abu Sa'idin al-Qammat an Umar ibn Yazid an Abi Abdullah as-Sadiq alaihi salam, suka ce inna arbal ka'bati, wai ƙasar Ka'aba, qalat, tana cewa man
Mm. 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 Eh. Ina jin ga nassin nan ma da kake karanta malam, muna nunawa akan TV ma mai kallo ma zai iya karantawa ina jin.
na'am
Yawwa, muna sauraron ka.
yawwa, to shikenan. Wai ƙasar zan to bari karanta shi da Hausa dan kar mu ɗau lokaci, ba sai an fassara da abin da sai an kawo larabcin ba.
To shikenan.
Ƙasar Ka'aba wai tana cewa wane ne ya kai ni, waye kwatankwaci na, a kai na fa aka gina ɗakin Ka'aba, a gan ma'ana a kan ƙasata aka gina wannan ɗaki na Ka'aba.
Mm. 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 Mm.
Kuma sannan ya tinin nasu min kulli fajjin amiq, mutane suna zuwa min ta kowane lungu na duniya, kowane ɓangare na duniya, kowane sasanni na duniya.
Mm. Mm.
Ju'iltu haram Allah wa amnahu, kuma ni aka sanya in zama ni ne haramin Allah kuma wurin amincinsa.
Mm.
To wai a lokacin da Ka'aba ta faɗi haka, fa auha Allahu ilaiha, sai Allah ya yi wahayi zuwa ga Ka'aba, ya ce kuffi wa qarri, ke kame, ki tabbata ki tsaya a matsayinki, Kamar a ce ne rufa mana baki, yi mana shiru.
Mm. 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 Mm.
Ma fadlu ma fuddilti bihi fi ma a'taitu ard Karbala illa bi manzilati al-ibrati ghumisat fil bahr. Yace falalar, wai Allah ya ce mata, ke Ka'aba, ki rufa mana baki, ki mana shiru. Ai fifikon abin da na baki, ma'ana abin da aka fifita ki da shi, a fi ma a tsaitu arda Karbala, in an kwatanta shi da abin da na baiwa ƙasar Karbala na falala, to kawai fa kamar matsayin allura ce idan aka nutsa ta a cikin teku, ba a kogi ba, a teku, sai ta ɗauko abin da ta ɗauko na ruwan tekun nan. To wannan ɗan abin da ta ɗauko shine falalar ɗakin Ka'aba, sauran tekun ko duk falalar ƙasar Karbala ce. Amma mutane da yawa ya kamata su san wani ƙasar Karbala ɗin nan mece ce ƙasar Karbala tukuna. Sunan wuri ne da asalinsa Karbun wa Bala, inda aka kashe Sayyidina Hussein zulman wa udwana. Wannan wurin a nan ne aka kashe shi lokacin da sojojin daular Umayya na wannan lokaci, su Ibn Ziyad da sauransu, suka zo suka yi wannan zaluncin, suka kashe ko waɗanda yan Shi'a da suka kira shi Sayyidina Hussein akan za su goya masa baya, suka juya masa baya, suka goya masa Ibn Ziyad, aka zo kuma aka kashe shi. Wannan wurin da aka kashe shi shine ya ɗauki wannan falala ɗin, har ake ɗaukar ƙasar ana ci da falala sun ambata na cin ƙasar, ana ɗora goshi a kanta, inda ka ga ɗan shi ana sallah yana ɗora goshinsa akan wata ƙasa, to ƙasar Karbala da makamancin wannan abubuwa.
Ikon Allah.
To kaga shin wannan riwaya sai ce wai Allah sai ya ce wa ƙasar Karbala, walau la turbatu Karbala, ke Ka'aba, ba dan fa ƙasar Karbala ba, ma faddaltuki, da ma ban wato fifita ki din ba, falalan ma da kika samu da baki samu ba. Zaka ashe Ka'aba asali ta samu falalarta ne sakamakon falalar da Allah ya biyo ɗakin Ka'aba, ai da ya biyo ƙasar Karbala.
Na'am.
Sai ce walaula man daminathu Karbala, ba dan wanda ƙasar Karbala ta kunshe shi ba, take ɗauke da shi, ma'ana Sayyidina Hussein kenan, ba dan shi ba, ma khalaqtuki, da ban halicce ki ba ma.
Subhanallah.
Ma'ana Allah na ga wa ɗakin Ka'aba cewa ɗakin Ka'aba ya daina wani alfahari, ba dan ƙasar Karbala da abin da ƙasar Karbala ta kunsa ba, da ba halicci ɗakin Ka'aba ba gaba ɗayansa.
Subhanallah.
Shine wala khalaqtu alladhi iftakharti bihi, kuma ba da ban halicci abin da ma kike alfahari da shi din ba. Masu sharhin wannan a ƙasa, bayan na gama abin da zan faɗi me suke cewa. Suna cewa ai wai dalilin fifita ɗakin ƙasar Karbala akan ɗakin Ka'aba shine shi ɗakin Ka'aba falalarsa muktasaba ce, samunta aka yi, ba zatiyya ba ce. Ita ko ƙasar Karbala zatiyya ce, falalarta ta zati ce, saboda a cikinta Sayyidina Husaini yake. To ya ci gaba da ke cewa sai wai Allah ya ci da gaya ma ita Ka'aba, faqarri wastaqarri wa kuni zanaban mutawadi'an dalilan mahinan ghayra mustankifin wala mustakbirin li ardi Karbala.
La ilaha illallah.
Wa Allah ya ce ma ɗakin Ka'aba, ke Ka'aba, tsaya a matsayinki, ki tabbata iyayen da kike zama jela, jela makaskanciya, abin wulakantawa wadda bata isa wani girman kai ba, ki fi wato ki kaskanta ga ƙasar Karbala. Allah ya gaya wa ɗakin Ka'aba, wa illa in ko baki haka ba, masakhtuki, zan yi tsaddake, in ji Allah. Shine masku, za a shafe ta a mai da ita level ba komai, a nitsar da ita. Wa hawitu biki fi nari jahannama, zan yi ƙasa da ke can cikin wutar jahannama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laifin Ka'aba shine ta faɗi cewa tana da falala. To idan wannan yana cikin shi da yawa, sannan ya ce yawa cikin Wasa'il Shi'a, babu istihbabi tabarruki bi Karbala, a wannan littafin, a Wasa'il Shi'a, babi da yake magana akan mustahabbancin tabarruki da neman albarka da ƙasar Karbala, juzu'i na 10, shi ma shafi na 403. Don haka duk mutumin da ya ɗauki wannan aƙida, in dai wannan abun ya yarda da shi, ya za a yi ga darajar ɗakin Ka'aba a ce bai kawo masa hari ba?
Subhanallah.
Kuma tambayar da kuka yi ta farko, idan wannan masu cewa wannan magana ce ta siyasa, in magana ce ta siyasa, kamar yadda
To dakta, ko to dakta, ko za a Ko za a ɗan riƙe mana wannan gabar bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci, insha Allah sai a yi magana akan Eh, to mun gode ƙwarai.
To ba laifi. Ba matsala.
Jama'a masu kallon mu, muna fata ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗan je ɗan takaitaccen hutu na rabin lokaci, insha Allah mu dawo mu ci gaba.